Satin da ya wuce mun fara karatu a cikin aya ta 151. Gabar farko, kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa al'umma su zo su ji abubuwan da Allah ya haramta musu. Abu na farko shine kar su yi shirka da Allah da komai. Abubuwa za mu karanta da yawa wadda Allah ya yi wa bayinsa wasiya da su. Kiyaye waɗannan ababa shine tsayuwa akan hanya madaidaiciya. Rashin kiyaye su, rashin tsare su shine taɓewa. Abu na farko, Allah ce kar ku yi shirka ma Allah da komai. Duk abin da mutum zai aikata na laifi, na ƙarshe lamba ta ɗaya shine shirka da Allah. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ayyu dhanbi a'zam, wa fi riwaya ayyu dhanbi inda Allahi akbar. A laifuffuka wanne ne mafi girma a gun Allah? Kale ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, shine kama Allah tarayya. Duk wanda yayi tarayya ma Allah ya zalunci kansa babban zalunci, domin ya ɗauki hakkin Allah ya juyar da shi zuwa ga wani Allah. Babu wani wadda ba Allah ba da ya cancanta a bauta mishi, babu shi. Shine ma'anar la ilaha illallah. Ba wani abin bauta da gaskiya idan ba Allah ba. Duk abin da yake bauta ne, kowane nau'i na bauta ana keɓantan Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Kishiya kuma kowa baya so, kowa baya so. Allah ya buga misali a Ƙur'ani akan bayi su da kansu, ya ce wa yake so a mai kishiya? Babu. Don me kai za ka ma Ubangijinka kishiya kan abin da shi ya kaɗaita da shi, kai kuma ta yiwu naka abin da baka so a ma kishiyan ba ma kai ka samar da wannan abin ba, an baka aransa ne. Daraba lakum mathalan min anfusikum.
ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم.
Allah ya ce daraba lakum mathalan min anfusikum. Allah ce ga misali Allah ya buga muku akan kanku da kanku. Ba dai ana maganan shirka ba, ana maganan a kaɗaita Allah da bauta. Allah ce to ga misali na juyo da shi a kanku da kanku. Hallakum mimma malakat aymanukum min shuraka'a fi ma razaqnakum fa antum fihi sawa. Allah ya ce shin a cikin abin da damar ku ta mallaka, ku yanginku, bayinku, yaran gidanku, min shuraka, Allah ya ce akwai wani abokin tarayya da kuka yarda da shi fi ma razaqnakum, akan abin da na azurta ku da shi, ba akan mallakar ku ba, abin da ni na baku, waye yarda su yi tarayya da abin da damarsa ta mallaka, ko ya yarda su yi tarayya da yaron gidansa? Fa antum fihi sawa, ku zama daidai da daidai da shi. Allah ya ce a cikin ku waye yarda da haka? Idan mutum ya shigo gida ya ga matarsa a riƙe da waya a hannunta, ya ce mata da wa kike magana, tare da ba shi ya halicce ta ba, amma yana kishi. Idan ta gan shi da waya hankalinta ya tashi, ta dinga bibiya ta gane da wa yake yi, tare da ba ita ta halicce shi ba. Wa ya yarda yadda zai shiga shagonsa ko kantinsa ya ɗebi kuɗi ya je ya yi bukatarsa, yaron gidansa shi ma in yana buƙata ya je ya ɗiba? Allah ce a cikin ku waye yarda da haka? Waye zai ajiye motarsa lokacin da yake buƙata ya ɗauki motar ya yi buƙata, yaron gidansa ma lokacin da yake buƙata ya ɗauki motar ya yi buƙata? Allah ya ce waye yadda a cikin ku? Waye zai yadda yana da mata biyu ko uku, yau in yana ɗakin waccar, yaron gidansa kuma yana gidan waccar? Waye zai yadda? Allah ce ba tare da duk waɗannan abu da muka lissafa, Allah ce ba ku ne, ba ku kuka samar da su ba.
Abinda ba naka ba ma kake kishinsa. Mutum zai buɗe shago yana sai da provision ko siminti ko wani abu, daga inda wani a gefensa ya zo ya buɗe irin wannan abun, sai kaga abun na damunsa. Allah ce kuma ba ku so. Wani malami ya buga misali mai kyau, ya ce ka san abin da yake sa idan wani abu kiyashi ko wani abu ya shiga riganka ya dame ka, saboda rigar kai kaɗai ya kamata ka sa, wani ƙwaro na shiga sai ka ji kawai bai yi ba. Dole sai ya fita, dole sai ya fita. Haka ne. Dole sai ya fita, saboda rigar kai kaɗai ya kamata ka sa kayanka. Yanzu bai kamata ku zama ku biyu a cikin rigar ba. Takafunakum ka kifatikum anfusakum. Allah ce kuna tsoron su yadda kuke tsoron kanku ko ƴaƴa. Ma'ana ba ku so, ba ku so a muku tarayya. Kuna tsoron abin da damar ku ta mallaka, bayinku, ku yanginku ko yaranku. Allah ce kamar yadda ku kanku ba ku so kuke tsoron abin akan kanku da kanku, ƴaƴa ko yakunku. Allah ce haka muke bayanin ayoyi daki daki. Misali ya fito ko bai fito ba? Ya fito. To idan kai baka so, don me da ma Allah? Baki so a miki kishiya, don me daki ma Allah kishiya? To abu na farko shine kiyaye tarayya ma Allah. Wasa wasa banda shirka da Allah. Wasa wasa banda shirka. Kar ka yadda da tarayya ma Allah. Furucinka, aikinka, duk abin da za ka yi ya zama kana kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a cikin hakkokinsa. To sai Allah ya ce, maimaita mana ayar.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Allah ya ce kul, ka ce ma al'ummarka, ta'alau, ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta muku. Allah tushriku bihi shay'a. Abu na farko, kar ku sake ku yi tarayya da shi da komai, kar ku mai tarayya. Abu na biyu, wa bil walidaini ihsana. Allah ya ce game da iyayenku mahaifa, uwa da uba, Allah ya ce ku kyautata musu iyakar kyautatawa. Wannan shine salo da Alkur'ani ya zo da shi. In ka ji an yi maganan kar a yi wa Allah shirka, a kaɗaita Allah da bauta, Allah sai ce to a bi uwa da uba a kyautata musu. Bayan hakkin Allah a kanka, ba hakki mafi nauyi a kanka kamar hakkin mahaifanka. Yanzu kaga yadda Alkur'ani ya koro bayani daki-daki, daga na ɗaya sai na biyu, haka za a yi ta tafiya. Wa bil walidaini ihsana, Allah ya ce mahaifa uwa da uba, Allah ya ce ku kyautata musu iyakar kyautatawa. Uwa da uba ƙure maneji ake wajen kyautata musu. Nan gashi ya ce Allah tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Wani gu ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana.
Tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana.
Wani gu ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana.
Ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana.
In dai ka ji an ce kadaita Allah da bauta, to karatu na biyu shine kula da uwa da uba. Kula da uwa da uba, kar ka yi wasa da iyayenka. Kar ka yi wasa da iyayenka. Wani ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce mishi, ya manzon Allah alaihi salatu wassalam, ayyun nasi ahaqqu bi husni sahabati? Ya ce a cikin mutane wa ya fi cancantar jin daɗin mu'amala da ni, wa ya fi cancantar ya more ni, ya more alkhairaina? Qala sallallahu alaihi wasallam, ummuka. Annabi ya ce mamarka, bai ce matarka ba, Ya ce mamarka. Ƙala sai ya ce thumma man, bayan ita saiwa? Annabi ya ce ummuka, mamarka. Ya ce bayan ita fa manzon Allah? Ƙala ya ce ummuka, mamarka, sau uku. Ya ce bayan ita fa manzon Allah? Ya ce abuka, babanka. Man a haƙƙun nasi bi husni sahabati, ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne ya fi cancantar na kyautata mishi a cikin mutane duka? Annabi ya ce ummuka, mamanka. Ƙala thumma man, ya ce sewa? Ƙala ummuka, ya ce mamanka. Ƙala thumma man, ya ce manzon Allah sewa? Ƙala ummuka, ya ce mamanka. Ƙala thumma man, ya ce sewa? Ƙala ya ce abuka, babanka. Uwa da uba kyautata musu ake na ƙarshe iya ƙarfinka. Inda ba a bin su shine idan sun ce a saba ma Allah. Nan kuma tun da hakkin Allah ya fi ƙarfin nasu, yanzu dole su yi haƙuri da nasu a bi Allah. Amma in ba a kan saɓon Allah ba ne, uwa da uba sai inda ƙarfin ka ya ƙare. Kar ka yi wasa da iyayenka. Kar ka yi wasa da iyayenka. Kar ka yi wasa da iyayenka. Yau ka kalli yadda rayuwar mutane suke. Ai dole hau ya bi jama'a yadda kawai suke riƙe iyayensu. Yanzu wannan hadisi ne, sahabi ne ya tambayi annabin rahama alaihi salatu wassalam, ya ce duk duniya wa ya fi cancantar morana, ya fi jin daɗin alaƙa da ni? Annabi ya ce mahaifiyarka. To wani abokinsa ma ya fi moransa akan mahaifinsa. Abokinsa ya fi amfanarsa akan mahaifinsa. Abokin zai ɗaga waya ya kira shi, in yana da 100,000 ko 200,000 ko 500,000 ya tura mishi, yanzu zai tura mishi abin da yake buƙata. A shekarar za ka samu bai taɓa ba mu ubansa 100,000 ba. Abokinsa zai zo ya ɗauki motarsa ya tafi Kaduna, Kano, duk inda yake so ya tafi. Idan ubansa ya zo inda ya zo sai ya sa shi a tasha a kai shi inda za a kai shi. Haka ne ko ba haka ba? Za ka samu uwarsa da ta haife shi, uwarsa da ta haife shi har yanzu tana gidan gadon da ubansa suka zauna da uwar, a nan take zaune, shi kuma yana tare da matarsa a Abuja, komai suna yi. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi wani bayan gidan matarsa ya fi ɗakin mamansa kyau. Bayan gidan matarsa ya fi ɗakin mamansa kyau da tsafta. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To shi yasa idan kana so ka mori ɗanka, za mu zo mu yi magana a kansa. In kana so ka mori ɗanka, abu na farko ka yi ƙoƙari ya fahimci addini. Domin in ba ta hanyar addini ba, ba zai san waɗannan abubuwa ba. Allah a cikin Alƙur'ani ya kawo, ya yi wasiyoyi game da iyaye. In kuma ya ce a bi iyaye a kyautata musu, sai ce ga dalili, ga dalili, ga dalili, wadda dole za ka gane dalilin dalili ne. A suratul Ahqaf yake cewa wa wasainal insana biwalidayhi ihsana.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi ihsana. Allah ya ce mun yi wasiya wa ɗan adam game da mahaifansa ya kyautata musu iyakar kyautatawa. Kamar wani ne ya ce Allah me iyayen suka yi? Sai ya ce hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha.
Allah ce mahaifiyarsa ta ɗauke shi a cikinta cikin wahala da ƙunci, wa wada'athu kurha, ta zo ta haife shi a cikin wahala da ƙunci. An kawo dalili ko ba kawo ba? Lokacin da mahaifiyarka ta ɗauki cikinka wata 9 ta yi tana yawo da kai. Wata 9. Wata taran nan ko jaka aka rataya maka aka ce kai wata 9 da jakan za ta dame ka. Haka ne ko ba? Ko jaka aka rataya ma aka ce jakan nan kar ka sauke sai bayan wata 9, jakar za ta dame ka. Wata idan aka yi awon cikin sai a ce abin da ke cikin kilo kaza ne. Haka take yawo da wannan kilo kilo ɗinkan a rayuwarta. Wata 9, wata 9, wata 9. Daga lokacin da ta samu juna biyu, wata hatta cimanta sai ya canza, sai ta fara cin abin da a ɗabi'arta ba cimanta ba ne. Wata ta fara cin farar ƙasa, wata wannan garin ƙasa, wata za ta jika ƙasan ta sunsuna ta ji, wata har zarnin bayan gida yana daga cikin abin da ke kwantar mata da hankali. Abin da ta saba ci kuma sai ya canza. Wata sanadiyar juna biyun ta zama mafaɗaciya wadda ba ɗabi'ar ta ba ne. Kwanciya sai dai ta kwanta yadda ya sauƙaƙa, amma ba ta kwanta yadda take so ba. Haka za ta yi wata 9, wata 9 tana kai kawo akan haka. Allah ya ce ku kyautata mu iyaye, sai ce saboda ga abin da mahaifiyarka ta yi. Wa wada'athu kurha, Allah ce kuma ta haife shi, Allah ya ce a cikin wahala. Shine hamalatu ummuhu wahanan ala wahani. Daga lokacin da naƙuda ya fara taɓa ta, to kuma ta shiga cikin tashin hankalin da ba wadda ya isa ya misalta me take ciki in ba ita da take cikin yanayin ba. Za ta kai, za ta komo, za ta kai, za ta komo. Ba zaman lafiya sai lokacin da ta haifi abin da ke cikinta. Wata a wajen haihuwan sai an ƙara ta kafin ta haifi ɗanta. Wata a bisa ɗabi'anta allura ma tsoronsa take ji, amma a gun haihuwan da a ƙara ta a kan ɗanta. Kuma daga lokacin da ta haifi ɗan duk ta manta wannan yanayi da ta shiga, damuwanta rayuwar ɗanta. Wannan matan tana raye, ya kamata tana Bauchi ko tana Gombe ko tana Kano, ka je Abuja ka zauna ka yi wata 3 baka zo ka duba ta ba? Ya kamata cikin abin da ka mallaka kowaye a duniya a ce akwai wadda ya fi moran abin sama da wannan matan? Ita fa uwa ko cikin shege ne uba ne ake korewa, ita ɗanta ɗanta ne. Ko cikin shege ne ita ɗanta ne. Allah ya ce ku kula da iyayenku, kar ka bar mahaifiyarka ta tozarta, kar ka bar wani abu ya taɓa maka mahaifiyarka, kar ka bar wani abu ya taɓa maka mahaifinka, kar ka bar wani abu ya taɓa maka mahaifinka. Kar ka yadda ka ji ka ƙosa da mahaifiyarka, kar ka ji ka ƙosa da mahaifinka. A haka za ta haifi ɗanta. Idan ta haife shi, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, da ɗaukan cikin da shayarwa har zuwa a yaye shi, Allah ya ce watanni 30 take a shar'ance tana jigila da ɗan. In wata 9 ta yi kafin ta haife shi, to za ta ɗauki wata 21 shari'a ya bata ta shayar da ɗan tana jigila da shi. A waɗannan watanni 30 ɗin, ko a mota ka ganta, ɗan akan cinyanta yake ba akan siddin mota yake ba.
Ko a mota ka ganta, wannan shekara 2 da rabin, wannan wata 30 ɗin, duk inda ka ganta da ɗan yana makale ne a jikinta. Ko mota ta shiga, shi ɗan a jikinta yake makale, ba ajiye shi take akan seat ba. Jama'a mun fahimta? Haka take rayuwa. Ƙarfinta da kuzarinta duka ya ƙare akan 'ya'yanta. Wato ita uwa, ƙarfin zuciya da aka bata, ƙarfin zuciya da dauriya da aka bata, kaso mafi yawa duka an bata ne akan 'ya'yanta ba akan ta ba. Yawa. Da juriyanta, da rikicinta, da nacinta suna bayyana ne akan 'ya'yanta. Idan da yanzu zaka gamu da mace a hanya tana tafiya, haka kawai baka san ta ba, bata san ka ba, ka rufe ta da duka, za ta fita da gudu tana kururuwa. Amma in ɗanta ka rufe da duka ba za ta gudu ba. Jama'a mun fahimta? Haka kawai tana tafiya ka wanke ta da mari, za ta yi ihu ta nemi ɗauki, wataƙil ta ruga da gudu, amma in ɗanta ka taɓa tsayawa za ta yi. Saboda ƙarfin zuciyanta akan ɗanta ba daidai ba ne da akan kare kanta. Ko kaza ce, yaro ɗan shekara 2 da yake rarrafe zai iya korar kazan daga inda take kuma ta gudu, amma in 'ya'yanta ne ko ubansu ba zai kore ta ta. Haka ne ko ba haka? Haka ne. Idan 'ya'yanta ne, idan 'ya'yanta ne, ko babansa bai isa ya kore ta ta gudu ta bar 'ya'yanta ba, amma in ita ce tsuranta, yaro mai rarrafe zai kore ta kuma ta tafi. Wannan haka tinkiya take, haka karya take, haka akuya take, haka saniya take. Idan barewa ta ga abin da zai farauce ta, zaki da gudu take fita iyaranta, amma in ɗanta zai bi tsayuwa take ko zai kashe ta. Ita fa uwa haka take. Da haka kuma kaga ka girman nan, da haka kaga ka girman nan, takan rufe idonta domin ba ma ɗanta kariya. Ga wannan hadisin ashabul ukhdud ɗin nan na wannan yaro da annabi ya ba da labari. Bayan an gama duk abin da za a gama, waɗannan azzalumai sun hura wuta, sun ce duk wanda ya yi imani ya zo ya faɗa. Haka aka dinga zuwa ana faɗawa wutan. Annabi ya ce sai ga wata mata ta zo da jaririnta, har ta yunkura za ta faɗa, sai ta yi turus, sai ta duba jaririnta. Ita dokto ta yarda ta faɗa, ta yarda, amma ba ta so ta faɗa da wannan yaron. Ɗan ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya buɗe bakinsa, ya ce ya umma isbiri fa innaki alal haqq. Ya ce ki haƙuri mu faɗa, akan gaskiya kike, sai ta faɗa. Ita wutar zai gasa ta, ta yadda, amma bata yadda ya gasa mata jariri ba. Haka uwa take. Ku dubi shirwa in ya zo ɗaukan ɗan kaza yadda suke bala'i da shi a sama akan 'ya'yanta. Yadda ka ganin nan haka mahaifiyarka ta yi rayuwa da kai. Idan tana shayar da ɗanta, wani tana bashi mama ya ciji mamanta, ba zai hana ta sake bashi ba. Wani maman ya ƙi shan ɗayan, ɗaya yake sha, ɗayan saboda bayi sha yana damunta, amma ba za ta hana shi wadda yake so ya sha ɗin ba, domin tana so ta ga ɗanta ya rayu. Ya kamata wannan matan ka tafi Legas ka je ka zauna, tana garinku a zaune ka yi wata 5 wata 6 baka zo ka duba ta ba. Yanzu ita idan kai ne za ta tafi wani gu ta zauna ta barka wannan lokacin bata zo ta duba ka ba? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Allah ya ce ku kula da iyayenku. Duk wanda ya yi sakaci, duk wanda ya yi sakaci akan hakkin iyaye bai gamawa da duniya lafiya. Annabi ya ce akwai waɗansu laifuffuka, duk laifin da mutum zai yi akwai yiwuwar Allah ya jinkirta mishi har ranar alkiyama. Annabi ya ce amma banda saba mai iyaye.
Za a hukunta mutum a nan duniya kafin ya je ya taras da abin da zai taras a lahira. Kafin ya je ya taras da abin da zai taras a lahira. Haka shi ma mahaifi. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Allah ya ce shi ma uba da aka mai haihuwa, Allah ya ce da tufafi da abinci da ɗawainiya, Allah ya ce ya dawo kansa. Za ka ga magidanci uba idan yana da yara sun kai 20, duka 20 ɗin shi ɗaya yake biya musu kuɗin makaranta, shi yake musu tufa. Amma inda wata matsala shi za ta taso mishi bayan sun girma, sai su ce sai an haɗu an yi mitin kafin a yi mishi. Haka ne ko ba haka ba? Shi lokacin da yake biyan kuɗin makarantar ku baya mitin da kowa. Wani baya cika mishi kafin ya biya muku, ko kun kai ku 10, duk gidan haka yake biya muku kuɗin makarantar ku, ya kai ku asibiti. Amma yau idan su matsala ya samu uban, sai a ce a yanka kuɗi kowa ya kawo nashi kafin a maka uban. Kun mishi adalci? Kai ba za ka ma uban ka hidima ba sai ka haɗa kuɗi da ƙaninka? Shi lokacin da yake maka hidima ya haɗa kuɗi da wansa ne ko ƙaninsa? Haka ne. Waɗansu matasa biyu suka zo muna majalisi, akwai 'yan uwa da yawa a lokacin. Mahaifiyarsu tana nan asibiti, sai aka yi referring ɗinta zuwa Kano. Abinda suke nema kusan naira 160,000. Suka tafi majalisi, suka je suka same mu da 'yan uwa muna zaune, suka gaya mana abinda ake ciki da neman taimakon da suke yi. Kamar tsinkayar da ni aka yi, muna magana wane da ƙani, sai ɗayan ya tashi yana waya, sai na tsinkayi wayar da take hannunsa. Da ya gama wayar sai na kira shi, na ce mishi nawa ka sayi wannan wayan? Ya gaya mu. Na ce mishi kai ma fito da wayan ka. Ya fito da ita, Infinix ce mai kyau, abin da ya saye ta a lokacin ce 95,000. Na ce waɗannan wayoyin in da a yi kuɗinsu, kuɗin wayan a wannan lokacin ya kai su kai uwarsu Kano har da ɗawainiyarta. Na ce shine kuka zo neman taimakon mu, kuma da ta haife ku ba ku kun gane ba ku ɗauki ɗawainiyar kuma da ta taimake ku ta muku komai ta ƙare ƙarfin ku ba ku taimake ta ba. Na ce to bara ku bar nan ba, wayoyin damu ne masu saya su zo nan su saya, in ya kasa sai mu cika muku, in bai kasa ba ku je ku kai uwarku asibiti. Haka ba mutane suke. A wannan yanayi doctor, za ka ga magidanci ya zo yana neman abinci, a taimake shi da abinci, ya ce jiya bai yi abinci ba, ɗansa na riƙe da wayar da za ta yi saya musu abincin sati guda. Yassa tana riƙe da wayar da in an sayar da wayan za ta saya musu abincin wata guda a gidan, amma sun bar ubansu ya je yana maula yana bara na abincin da in ya kawo su mata su ci. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Haka ne. Haka ne. Yaya za ka bar babanka ya yi bara kana da mashin? Yaya za ka bar mahaifinka ya je yana maula kana da wayar da za ka biya mishi buƙata? Yaya za ka bar mahaifiyarka a cikin kunci a rubuta mata magani a yi sati ba a saya mata maganin ba, kana riƙe da wayan 200,000, 300,000? Gidanku a ce tun jiya ba a ɗora abinci ba, kina riƙe da wayan 500,000, 700,000. Akwai matsala. To abin da Allah ke jan hankalinmu akai kenan. Abinda Allah ke jan hankalinmu, iyaye sun wuce haka. Iyaye sun wuce haka. Iyaye sun wuce ka bar iyayenka a cikin kunci na rayuwa kuma kana da halin ka shiga cikin hidimarsu. A suratul Isra'i Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ubangijinka yayi hukunci kar a bauta ma kowa sai shi. Wa bil walidaini ihsana, ya ce uwa da uba kuma a kyautata musu iyakar kyautatawa. In ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma, Allah ce idan girma ya cin musu, ɗaya daga cikinsu girma ya cin musu, ya cin mishi, kana tare da shi. Yau mahaifinka ya haura 60, ya kai 70, ya haura 70, kuma kana raye. Auki lahuma, ko duka biyu suna raye, ga mahaifi ga mahaifiya. Abu na farko Allah ya ce fala taqul lahuma uffin. Allah ce kar ka yi mita akan duk abin da zai shiga tsakaninka da su. Ka gaji, kai suna takura ka, kai suna matsa maka, kai suna damunka. Ita fa mahaifiyarka in kaga ta baka kunu, wallahi ba ta da shayi ne. In tana da abin da ya fi kunu ba za ta baka na ƙasa da shi. Ka kalli yadda mahaifinku har ƙarfinsa ya ƙare akan hidimarku. Ka kalli ɗawainiyar da ya yi, kai fa kaga ka girma ne kawai, baka san fa yaya aka yi ka girma ba. Sau nawa aka kwanta da kai a asibiti kafin a sallame ku, kawai fa ka ganka ka girma ne. Fala taqul lahum uffin. Allah ce kar ka yi Allah wadai da komai game da mahaifanka. Wala tanharhuma, kar ka musu tsawa, kar ka daga muryanka akan muryar iyayenka. Wa qul lahum qawlan karima. Allah ce duk lokacin da zaka yi magana da mahaifanka, ka yi magana da su magana na karamci. A waccan ayan shi ne ce anishkurli wa liwalidayka, ka dinga godiya. Allah ce ka gode mun, ka gode wa iyaye. Ka gode mun, ka gode mai iyaye. Ka dinga magana kana nuna kana godiya bisa alkhairin su gare ka. Sun yi abin da duk da su yi wajen kasantuwarka mutum. Shi fa mahaifinka ko mahaifiyarka inda za a ce ya zaɓo gwamna, kai zai zaɓa. A ba shi dama a 'ya'yansa shi zai zaɓa. Ba wani abu na alkhairi da iyayenka da su ƙika da wannan alkhairi. Kar ka yadda matarka ta rena maka mahaifiya. Kar ka yadda ta rena maka mahaifi. Yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini.
ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
wal yatama وما تفعلوا من خير Sahabbai sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan infaki, ciyarwa da taimakawa. Wai yaya da su ciyar, wa da su taimakawa? Qul ma anfaqu yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidain. Allah ce a fara da uwa da uba. A fara da uwa da uba. To haka iyaye suka yi rayuwa da 'ya'yansu. Waqfil lahuma janaha dhulli min rahama. Allah ya ce kuma ka sassautar da kanka wajen jin kai da rahama gare su. Duk lokacin da za ka yi mu'amala da su, izan mu'amala ne na tausayawa. Ka san da yawa waɗanda ba su fahimci kyautata ma iyaye ba, shi yana ganin kyautata ma iyaye shine ya biya mata ta je ta yi aikin hajji ko ta yi umra, ko ya sayi zani, ko ya gyara mata ɗakinta, ko ya aiko mata da kuɗi. Yana daga cikin abin da ke faranta ma iyaye rai game da 'ya'yansu, ta ganka a ɗakinta kuna hira da ita. Ka saya mata zani, ka saya mata kaza, amma za ta yi wata 5 baka kusa da ita. Akwai abin da ka tauye. Ita ma tana so ta yi alfahari da ɗanta. Ta ganka a jikinta. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kuma ka dinga roƙon Allah Ya ji kansu da rahama kamar yadda suka tausaya maka kana ƙarami. Ai tun da Allah ya ce sun tausaya maka kana ƙarami, ai sun tausaya maka. Sun tausaya maka. To iyaye kula ake basu, kula na musamman. Inda kawai ake jan layi shine su umurce ka da wani abu na saba ma Allah, ko su hane ka da wani abu na bin Allah. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, amma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa.
Wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun.
Allah ya ce amma in suka nemi su tursasa ka akan kai shirka ma Allah, suka nemi su tursasa ka akan ka saba ma Allah akan abin da ba dalili, Allah ya ce fala tuti'huma, karka musu da'a. A suratul Luqman ya ce wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa, amma dai a duniya ka kyautata mu'amala da su, ko kafirai ne Allah ya ce a duniya ka kyautata mu'amala da su. Saboda ka wasiyar mu ta biyu, kyautata mai iyaye. Kai iya tsayuwan daka, kai iya tsayuwan daka. Ba wadda ya sarraɗaɗin abun sai wadda ya rasa su kuma yana da dama. Ka kula da iyayenka iya ƙarfinka, kuma ba wani wadda zai ɗauke ma hakkin iyayenka a kanka hatta cikin 'yan uwanka. Idan a cikin yayunka ko ƙannenka akwai gwamno, duk abin da mahaifiyarku take so yana yi, kai kar kai ka ce tun da yana mata ya ɗauke maka naka. Idan ya mata abin miliyan 10, in kana da 500 ka mata na 500. Yadda take uwarsa haka take uwarka. Kar ka yadda don wani wanka yana kula da mahaifiyarku ko mahaifinku, kai ka naɗa ƙafa ka zama ci ma zaune a cikinsu. A'a, kai ma ka yi ƙoƙari duk abin da za ka yi, in ya saya mata 'yan kunnen gwal, in kana da 500 kai ma ka saya mata 'yan kunnen 500 ka bata. Wa bil walidaini ihsana. Allah ya ce mahaifa a kyautata musu iyakar kyautatawa. Sannan nasara a rayuwa yana alaƙa da yardan iyaye. Yana alaƙa da yardan iyaye. Kai nasara abinda ka sa a gaba ka isa zuwa gare shi da taimakon Allah yana alaƙa da yardan iyaye. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ridar rabb fi ridar walid wa saqtur rabb fi saqtil walid. Yardan Allah na haɗe da yardan mahaifinka, fushin Allah na cikin fushin mahaifinka. A wata riwaya ridallahi fi ridal walidai wa saqtullahi fi saqtil walidai. Yardan Allah yana cikin yardan mahaifa, haka fushin Allah na tare da fushin mahaifa. Jama'a mun fahimta? In mahaifiyarka ta ce ka bari, ka bari kawai, wahalan banza za ka sha. In ta ce ma ga hanya, ɗauki hanyar tiryan tiryan. Abinda muka ce sai dai in ya saba ma shari'a, amma in bai saba ma shari'a ba, yardanta nasara da zaka samu a rayuwa yana daga cikin yardan mahaifiya. Kana da goyon bayanta, to kana da nasara akan duk abin da ka sa a gaba. Kuma duk wannan ɗawainiyan, Alhaji, in ma ka ƙi kama mahaifiyarka, za ka ma matarka, za ka yi mata. Wataƙil kuma kana yi ba ta gani. Haka ne? Ka yi mata. Idan uwa ta yarda da kai, in Allah ya yarda ba mai sa kafa a kanka. Idan ka ƙi ka bi ubanka, za ka je ka bi wani a ofis. Haka ne? Kana magana yana zagin ka, irin zagin da ubanka bai taba maka ba. Kana magana yana you are very stupid. Haka ne ko me? Babanka zai ce ma you are very stupid.
Ya zage ka, kana magana ya ce fita daga ofis ɗin nan, kuma ka fita. An jima kuma ka dawo kana sorry sir. Abinda baka taɓa ma ubanka ba. Haka ne ko baka ba ne? Haka ne. Wani da ka samu ko mahaifinsa ne yake faɗa, ya gama karawa mahaifin ya yi shiru, in ya gama ya tafi. Ba zai iya mahaifin yana faɗa yana ba wa mahaifin haƙuri ba. Amma mai gidansa ofis yana zaginsa yana sorry sir, yana zaginsa yana sorry sir. Ai an ji kunya. Haka ne. To in ka ƙi ka bi iyaye, sai a haɗa ka da wani banza da za ka yi duk abin da ya kamata ka yi ma iyayen kuma a banza. Haka ne. Haka ne. Albashin 70,000 aka haɗa da zagin ubanka, ai an ma 2-0. Eh, to in ka bi iyaye kuma za ka yi nasara. Duk takabburancin mutum ba zai samu hawa kanka ba. Duk takabburancin mutum ba zai samu hawa kanka. Akwai wadda haka ya faru da shi, mu mun san shi. Lokacin da ya samu aiki yana ƙaramin ma'aikaci, mai gidan shi sai yana aikansa yana sayo mishi giya. Sai aka je aka tsegunta wa mahaifiyarsa cewa yana zuwa ya siyo giya, irin giyan kwalban nan wa mai gidansa. Sai ta kira shi ta tambaye shi, ta ce mishi, wane da gaske mai gidanka na aikan ka siyo giya? Ya ce eh haka ne. Ta ce to ba na son aikin, ka bar aikin. Zai yi magana, ta ce mishi ba na son aikin, ka bar aikin. Shi ke ya tafi ofis ya je ya rubuta. Me ya faru? Ya ce mamansa ta ce kawai ya bar aikin. Aka zaɓi wadda za su iya ji su zo su same ta za a gyara. Ta ce aikin ne ba ta so, aikin da aka fara da sayan giya ta ce ba ta so. Haka ya ajiye aikin ya haƙura. Wallahi a cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya mishi wata hanya na aikin. Yanzu har mai gidansa da wadda ke kujera akan irin na mai gidansa suna ƙasansa. To Allah wai baka bi shi ba ma ya rufa maka asiri, balle ka bi shi? Kawai ta ce ba ta son aikin. Yanzu mutane nawa ne ake tura su ɗaukan mata su kawo ma wasu a matsayin mai gida, ko na ofis ko na siyasa ko wani haka kawai saboda mai kuɗi ne. Karka yadda ka taimaki wani akan saba ma Allah. In ka ji ba za ka bari ba, ba za ka tuba ba, ko sigari ne karka yadda ka sha ka kuma san ma wani, shi ma ya sayi nashi ya sha. Karka yadda. Yau. Karka yadda ka taimaki wani akan saba ma Allah. Karka yadda. Karka yadda ka taimaki wani akan saba ma Allah. Abin da yake wajibi akan ka, ka tuba tun da sabon Allah ne. Amma karka yadda ka saba ma Allah kuma ka taimaki wani akan ya saba ma Allah. Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Mahaifa biyu Allah ya ce a kyautata musu iyakar kyautatawa. Sai Allah ya ce wala taqtulu auladakum min imlaq. Allah ya ce kuma kar ku kashe ƴaƴanku don tsoron talauci. Wala taqtulu auladakum min imlaq. Allah ce kar ku kashe ƴaƴanku don tsoron talauci. Yau na daga cikin abin da aka firgita al'ummar mu da shi. Duk matakin da mutum zai ɗauko na saɓon Allah ne akan tsoron yaya zai yi, wannan zai sa ya je ya sace kuɗin ma'aikatarsu ya zo ya ajiye. Haka ne ko? Wani yana satan kuɗin ne saboda ya bar ma 'ya'yansa. Wani yana ganin in ya bar aiki yaya zai yi, wannan zai sa a kashe ma'aikatar da shi. Wani fa ciki ne na matarsa, ciki ne na matarsa, cikin nashi ne zai ce matar ta je ta zubar. Me yasa ya ce shi bai shirya ba? Shi bai san ta inda ake shirin ba ne. Waɗansu ne suka zo mishi da wani tunani sai ya karɓa. Ta inda ake shirin daban, ta inda kai kake kallon shirin daban.
Ya faru a jahiliya, suka yi ta kashe 'ya'yansu, musamman 'ya'ya mata. Kad khasira alladhina qatalu awladahum safhan bighairi ilmin.
خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله.
Allah ya ce kad khasira alladhina qatalu awladahum safhan bighairi ilmin. Allah ya ce sun tafka asara waɗanda suka yi ta kashe 'ya'yansu cikin wauta, babu gaira babu dalili. Suka yi ta haramta abin da Allah ya halatta musu. Tunani ne aka zo aka sa musu. Har ta kai ma idan mutum aka ce matarsa ta haifi 'ya mace, man saki duk tunani ake sa mutane. Duk wannan tunani ne, tunani ne aka riga aka yaƙi mutane da shi, kuma ya riga ya zauna a cikin zuciyarsu. Wa idza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim.
وإذا بشر بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bil untha, Allah ya ce idan aka yi bishara ma ɗayansu matarsa ta haifi ya mace, zalla wajhuhu muswaddan, Allah ce sai fiskarsa ta turbune, ransa sai ya ɓaci, wa huwa kazim, yana cike da bakin ciki. Me wai an haifa mishi ya mace. Ya tawara min alqaumi, Allah ce zaka ga har yana buya, yana buya, bai so ya shiga cikin mutane. Min su'i ma bushira bihi, saboda munin abin da aka mai bishara da shi. Don in an gashi ana gashi nan ba matarsa ta haifi ya mace. Tunani aka sa mishi. Duk ran da mutanen mu suka gane irin abubuwan da aka yaƙi tunaninsu da shi aka cusa musu, wallahi a lokacin kaɗai da mu samu yanci. Tunani ne, tunani ne cewa ka dinga ji bature ya fi ka, tunani aka sa maka. Haka ne. Saboda haka ana aihuwan yaro a gida, za a je ana duba bayan kunnen sa fari ne ko kaza, saboda an riga an cusa musu fari ya fi baki. Tunani ne, canza ma tunani aka yi, sa maka abin aka yi. Abubuwa da yawa da kake ganin mutanenmu suna kallon sa ƙauyanci ne, ba wai ƙauyanci ba ne, an cusa musu wannan abun ne kuma sun yadda hakan haka ne. Shi yasa suke rayuwa a cikin tunanin waɗansunsu. Duk ran da kuma baka zama intacce a tunani ba, ba za ka taɓa zama intacce a rayuwa ba. Abinda turawa suka ce shine yanci, shikenan mutanenmu abunsu shine yanci. Kuma akan wannan za su yi ta tutiya a ba da yanci, a ba da yanci. A'a, abin da ya kamata ka duba, wannan abin yanci ne? Ba kawai don wani ya ce abu kaza yanci ne shi yake nuna yanci ba. Yanzu ka duba wannan demokradiyya da muke yi da sauransu, da tunanin da aka cusa mutane. Ga nan matasanmu, za ka samu yaro yau shekaransa 18, 20, doctor, ana ta fama da shi akan yayi karatu, an kai shi wannan jami'an ta gagara, an kai shi wannan jami'an, kuɗin da ake tura mai na makarantan ya je ya shiga wata harka wadda bai san daɗin ilimi ba. Ya kamata a bashi ƙuri'a ya zaɓi shugaba? Tsakani da Allah, wadda bai san daɗin ya yi karatu ba, har yanzu za a bashi kuɗi ya je makaranta ya yi karatu, ya je ya buge da shaye-shaye da bin 'yan mata. Yanzu wannan ya kamata a sa shi a cikin wadda za su zaɓo shugaba ma al'umma? Tsakani da Allah. To amma tun da an ce kuri'ar 'yancinsa ne, kai ma ka yadda 'yancinsa ne. Shi fa inda suke sai da wiwin nan, inda suke sayan wiwin nan, inda mai sayar musu da wiwin zai tsaya takara, shi zai zaɓa. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. To yanzu wadda zai iya zaɓen mai sayar da wiwi ya kamata a bashi kuri'a a hannunsa? To amma an cusa muku cewa 'yancinsa ne, tunda turawa sun ce 'yancinsa ne, 'yancinsa ne. Jama'a mun fahimta? To abinda du aka sa mana aka kawo mana kawai sai mu runguma. To haka aka yi ta yi a jahiliya. Wani ne kawai zai je ya yi tunani, sai ya tsaro tunanin da zai taimake shi da jama'arsa a kanku, sai a jefa muku, ko kuma sai ku karɓa ku yi ta musu hidima akan tunaninsu. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Haka ne.
Saboda haka yanzu wanda suke ganin yanci shine yanci, yanzu abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan, ire-iren mu mu ɗauki kwali mu rubuta ba mu yadda ba, mu tsaya a bakin titi shine yanci. Inda zan yi haka dace malam ya waye. Haka ne ko ba haka ba? Ya wani zai zo da tunaninsa daga wani gu, ka ɗauka wannan tunanin kai ma shine mafita a gunka. Ka ɗauka wannan tunanin shine mafita a gunka. Yaya wani zai kawo maka abu babu lissafi ka zauna? Shin iyayenka da kakanninka ba su yi rayuwa ba ne? Sun yi rayuwa. Rayuwarsu ba ta yi ba ne? Ta yi. Jama'a mun fahimta? To abinda mu aka yaƙe mu da shi shine tunani, tunani. Ka je ka zauna ka yi lissafi abubuwan da suke burge ka a rayuwa, ka yi tunanin wai yaya ma aka yi suka fara burge ka ne. Domin za ka samu duka abin da suke burge ka za ka samu ba su da alaƙa da gidanku ko societinku. Abinda kuma kake musu kallon ba su dace ba, yaya aka yi ganowa kai a ilmance ba su dace ba? Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Saboda haka dole mu zauna mu yi tunani menene ya dace. To su ma haka aka musu. Ya tawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi, yana buya daga cikin mutane saboda abin da aka mai bishara da shi. Ayumsikuhu ala hunin, zai je zauna yana tunani yanzu zai ci gaba da riƙe wannan yar akan kaskanci da walakanci, am ya dussuhu fi turab, ko ya je ya turbude wannan abin da aka haifa mishin a cikin ƙasa. To wani haka zai je ya tona yashi ya sa yar ya bisne ta. Shi kuma haka yana ganin shine zaman sa lafiya saboda wannan mummunan tunanin da shaidanunsa suka jefa mishi. Idan Allah ya zaunar maka da ya mace ya sa ta zama mai kamewa, jin daɗin rayuwa da ita daban ne da ɗa da namiji. Haka ne, da tausayinta, da yadda take zama abokiyar rayuwa, da maganganunta da sauransu. Kaso 7 cikin 10 na duk gidan da ka je ka samu ciwon kai za ka samu 'yan maza ne. Ba muna sukan haihuwan maza ba ne, mun gane ko? Wato da yau abin da yake faruwa ne a cikin society mu. To amma har yanzu ma sagir, har yanzu nan akwai wanda bai so a haifa mishi ya mace. Wancan burbudin jahiliyyar ne. Inda matarsa za ta samu juna biyu ta haifi ya mace, ta sake haihuwan ya mace, ta sake haihuwan ya mace, sai fara daddakewa. Ba za ka dinga ganin annashuwa. To jahiliya ce a jikinka har yanzu. Allah zai yi shawara da kai ne in zai baka da? Takarda za a kawo ka cika mai kake so kafin ka sa hannu? Haka ne. To mai ɗan sauƙin mutum fa da kansa zai kaɗa matarsa ya ce ta je ta zubar da ciki saboda shi bai shirya ba. Mai ɗan dama daman shine wanda zai mata warning bai son aihuwa daga yanzu. Haka ta yi ta yi ta allura, tana so ko ba ta so. Shi fa wannan da malamai suka ce ya halatta na wannan hutu da mace za ta yin, dole sai an samu daidaito tsakaninka da ita. Ita ba dama ta je ta yi ba yawunka, kai ba dama ka tilasta ta ba ta yadda ba. Hakki ne naku dukanku guda biyu. Haka yake a shari'ar musulunci. Wani kuma in ta samu juna biyun, to daga lokacin ta shiga uku. Ya ƙaurace mata, ya dinga walakanta ta, kamar wani zuwa ta yi ta siyo a kasuwa. Haka ne. To duk wannan wauta ne. Inda matsalar take ba ta nan kai kake kallonta ba, ba ta nan kake kallonta ba. Duk wannan tunanin sa maka akai, sa maka akai. Yadda gida yake da yadda ake kula da yara har a kai zuwa ga gaci. Abu na farko shine neman abokiyar zama wadda za ku yi aiki tare. In ka kuskure wannan gaban, to ka samu wani targaɗe da ɗora shi zai baka wahala. Abokiyar zama ake nema. Ba ana aure ne kawai in kun haɗu a supermarket kaga ta maka ka mata ku zo ku zauna ku yi magana ba. Haka ka kalla mana, idan za a ɗauki sojoji, ai akwai training da za a yi, a yi inta wai tantancewa ake a ga za ka iya aikin sojan ko ba za ka iya ba. In 'yan sanda ne ya sun tantance. Idan ma'aikatan banki za a ɗauka sai an tantance. Idan ma custom za a ɗauka sai an tantance. Duk wani wadda ake so a yi wani aiki da shi, To akwai ƙa'idodi da za a lura. An ɗauki mutum aikin soja ko ɗan sanda, ana gudu sai aka ga yana ɗingishi, to sai su ce wannan ba zai iya ba. To haka ake neman aure ma. Tantancewa ake, wannan za a tafi da ita ko ba za a tafi da ita ba, wannan za a tafi da shi ko ba za a tafi da shi ba, domin akwai aiki a gabanku game da waɗannan yara. Daga nan ake ɗauko aikin. Daga nan ake ɗauko aikin. Saboda haka tsarin da ake bi na yaya za a tinkari ƙalubalen yara, to wani abu ne da iyaye suke zama su kalle shi, in suka samu taimakon Allah sai su yi nasara. Wannan kuma bayi hana a samu jarrabawa. Bayi hana a samu jarrabawa. Ku yi iya abin da za ku yin, sannan kuma a samu matsala. Amma dai in ba ku bi kuma hanyar da aka ajiye sababi ne na cin nasaran ba, ai ba za ku samu nasara ba. Mutum ya zo ɗiban jami'an tsaro ya shiga gari kawai duk wadda aka tare a ɗauki sunansa kuma ya ce yana so ya ga aiki yadda ya kamata? Ba zai yiwu ba. To barakar da za a samu idan aka ɗauki wadda ya dace da wadda bai dace ba a aikin soja ko ɗan sanda ya fi sauƙi barakar akan aje a auri wacce ta dace ko bata dace ba, ko ita ta auri wadda ya dace ko bai dace ba, domin su waɗannan su da su haifar da sojojin ƙasan. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To Allah ya ce wala taqtulu auladakum min imlaq, kar ku kashe ƴaƴanku don gudun talauci. Talauci ba ta nan ake, ba ta zub da ciki ake gudun ta ba. Ba ta zub da ciki ake gudun talauci. Ba ta nan ba ne. Eh, ba ta nan ba ne. Ba ta nan ba ne. Allah ya tsara hanyoyi da zaka bi. Idan da rabonka Allah sai ya baka, in ba rabonka shikenan sai ka haƙura da yanayi da Allah subhanahu wata'ala ya ajiye ka a ciki. Nahnu narzuqukum wa iyyakum. Allah ce mu muke azurta ku da su. Abinda ake so shine ka ba ma 'ya'yanka haƙƙinsu. Yanzu ai kaga ayar in ka kalla da Allah ya ce wa bil walidaini ihsana, iyaye ku kyautata musu, sai ya juyo kan iyaye kuma sai ya ce wala taqtulu auladakum, ko kuma kar ku kashe ƴaƴanku. To kisan ƴaƴan doctor ba ya tsaya wai akan aje a kashe shi irin yadda suka yi a jahiliya ba ne kawai. Akwai kisan in ka haifi dan ƙwaya ka kashe shi. Haka ne ko ba haka ba? Idan ka haifi yaro aka ce yana kidnapping, in tarbiyya aka samu matsala ka kashe shi. Saboda haka kisan ba wai kisa ne kawai na aje a bisne shi ko a zub da cikin ba, a'a, akwai mu'amalar da za ka yi na renon yaron, in aka samu kuskure daidai ne da ka kashe shi. Saboda haka da Allah ya ce ‘ya'ya ku kyautata ma iyaye, sai ya ce ma iyaye ko kuma ku kula da ‘ya'ya kar ku kashe su. To ba sai ka je ka kashe shi, ka sare shi ko ka bisne shi kawai ba, wannan na ciki. Amma yadda za ka yi tarbiyyansa in an samu matsala nan ma ka kashe shi. Amin. Jama'a mun fahimta? To kar ka kashe shin, akwai bukatan ka zaɓa mishi uwa. Ka zaɓa mishi uwa. Insha Allah idan mun zo sati mai zuwa za mu ƙara bayani akan hanyar da ake bi wajen su kula da yara a basu hakkinsu. Idan har Allah ya sa ka sauke naka, to ko matsala aka samu ba zai dawo masifa a kanka ba, ma'ana da ka samu mafita a gaban Allah ranar alkiyama. Amma in aka samu sakacinka akan wannan al'amari na tarbiyya, to kuma Allah ba zai barka ba. Saboda haka mun fahimci wala taqtulu auladakum, ko kar ku kashe ƴaƴanku min imlak saboda talauci. Nahnu narzuqukum wa iyyakum. Allah ce mu muke azurta ku da su, duka arzikin mu yana hannun Allah ne. To sai mu kwana anan, sai kuma sati mai zuwa in Allah ya kai mu. Allah ya muku albarka. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.